Dare na shida a cikin ragowar waɗannan darare guda tara shine daren 15 ga watan Sha'ban, wanda ake kiransa a daren nisfu Sha'ban. Ana kiransa Lailatul Bara'a, Lailatul Shafa'a da sauran makamantan waɗannan sunaye kamar yadda muka zano a baya. Wannan dare shi ma yana daga cikin manya-manyan darare waɗanda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake karɓan addu'a a cikinsu. Shi ana yin sallah nafila raka'a 100 ne, sallama 50, kowace raka'a Fatiha ɗaya, ƙul huwallahu wato ƙafa 11. Amma an rawaito daga Zinnunul Misri, Allah ya ƙara mar yadda, ya ce duk mutumin da ya sallah a wannan dare Lailatul Bara'a raka'a 12, kowace raka'a bayan Fatiha ya karanta ƙul huwallahu 50, to zai samu ladan raka'a 100 ɗin baki ɗaya. Sannan an rawaito daga wani daga cikin manyan waliyai yana cewa wanda ya sallah a Lailatul Bara'a raka'a biyu daren nisfu Sha'ban, ya karanta a cikin kowace raka'a Fatiha ɗaya, ƙul huwallahu 500, Falaki da Nasu ɗaiɗai, to zai samu ladan sallah raka'a a 100, 112 mashi. 112, da kuma ƙarin samun ladan Falaki da Nasi. To bayan an yi sallama shine sai a zauna sai a yi addu'a: sajada laka wajhi wa khayali wa amana bika fuadi wa aqarra bika lisani wa ha ana bayna yadayka ya azima kulli azimin igfir zambiyal azima fa innahu la yaghfiruhu ghayruka ya azimu. Allahumma sajada wajhil fani liwajhikal baqi ilahi la tuhriqanna wajhan kharra laka sajidan wa affiru wajhi fit turabi liwajhi sayyidi wa haqqa liwajhi sayyidi an tu'affara alwujuhu lahu. To daga nan sai mutum sai ya zauna. In ya zauna sai ya Annabi sallallahu alaihi wasallam salati, sai ya roki Allah ya addu'a ya ce Allahumma rzuqni qalban taqiyan naqiyan min shirki bariyan la kafiran wala shaqiyan. To sannan akwai addu'a da Shehu Mushe Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi amin yake yi a Madina Kaulakh a cikin wannan dare. Yana cewa labbaika Allahumma labbaika wal khairu kulluhu fi yadika. Allah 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 rabbi la sharika lak. Allahumma ya Allah ya Rahman as'aluka bi wahdaniyatika wa rahmaniyatika wa bi qudratika wa hawlika wa quwwatika mutawassilan bika wa rasulika wa nabiyyika wa waliyika wa bi haqqi hadha ash-shahr al-karim wa haqqi ma ba'dahu min ash-shahr al-azim wa bi haqqi hadhihi al-laylati allati fiha yufraqu kullu amrin hakim an tusliha shu'unana ma zahara minha ma batan wa ma gaba wa hadar wa ma daqqa minha wa jal وتنصرنا نصرا عزيزا وتؤيدنا بتأييدك وتعمر لنا مدينتنا بالجماعة السنية والعلماء والأولياء والصلحاء والعارفين والمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات وتحفظنا بعينك التي لا تنام وكنفنا بكنفك الذي لا ترام واسلك بنا الصراط المستقيم ونجنا من الرؤساء الضالين المضلين وجنودهم وأشيائهم وأخرجنا من حزب أهل الأهواء وآفنا مما ابتليتهم به واجعلنا للمتقين إماما وطيب هذه البقعة لنا وطيبنا لها وبارك لنا في مدها وسائها وبارك لنا في مائها وأرضها وأمرها بك بحق البيت المعمور وبحق أم القرى وبحق طيبة المصطفى وبحق الشام التي هي الأرض المباركة وبحق فاس الختم التجاني إلا أمرت لنا هذه البقعة وجعلها حرما آمنا تجبى إليه ثمرات كل شيء. وارزقنا راحة القلوب فيها والأبدان والعافية الدائمة والشكر على العافية والسلامة من كل بلية وبلاء في الدين والدنيا والآخرة. رب اجعل هذا البلد آمنا وارزق أهله من الثمرات واجعل فيها سر مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا. يا ذا الجلال والإكرام يا كريم يا وهاب يا قريب يا مجيب. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. Wannan addu'ar ana so a karanta ta idan aka ce daren nisfu Sha'ban ya kama, to duk ibadun da za ka yi da addu'o'in da za ka yi kar ka manta da wannan addu'ar wadda muka karanta a yanzu ɗin nan, wadda shi Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu shine ya rubuta ta, tana nan a cikin Kanzul Masun. Addu'a ce wadda take jami'a dukkan alkhairan duniya da lahira, wannan addu'a ta tare. Saboda haka yana da kyau da maza da mata a lazimci karanta ta idan wannan.